Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya tsayar da matsaya tare da bayyana ra'ayinsa kan zaɓen shekarar 2023. Shehin malamin wanda ya bayyana cewa kowa ya fito ya zaɓi wanda yake so, da ni bani da wani ɗan takara da zan ce ku zaɓa, in ji Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Babban shehun ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, ya ce ba shi da wani ɗan takara ɗaya tak da zai ce a zaɓa a babban zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa. Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, wanda yake amsa tambayoyi daga manema labaru a Abuja, ya ce shi kowa nasa ne a 'yan takarar, don haka yake buƙatar jama'a su yi amfani da hankalinsu wajen zaɓen wanda suka ga ya dace ya kuma cancanta a babban zaɓe mai zuwa, su zaɓi wanda idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya tambaye su dalilin zaɓensa za su iya nuna wani abu ko kuma hujja da za su faɗa wa Allah ta dalilin da ya sa suka zaɓe shi ba don abin duniya ba. Daga ƙarshe shehin malamin ya yi addu'an Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. A nan mu ma muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaɓa mana shugaba na gari wanda zai kai ƙasarmu ya kuma ɗaga ƙasarmu zuwa tudun mun tsira, ya haɗa kawunan mu, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.